إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 3 ga watan Rabi'u Thani, shekara na 1441 bayan hijira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da Asabar 30 ga watan Nuwamban shekarar 2019. Wannan shine zai kasance audio na uku akan ciwon sanyi, wato wannan shine zai kasance ciwon sanyi, ko in ce infection, toilet infection ko infection ko vaginal infection ko ma dai menene da ake ce mishi, kashi na uku, wanda ina tunanin nayi na farkon wanda ne magana akan wani shayi da mutum zai ringa amfani da shi wanda zai yi protecting jikin shi akan infection, wanda mutane da yawa na san sun using nashi kuma sun ga amfanin shi. Sannan na yi magana a na biyu wanda na ba da wasu abubuwan gargajiya zan ce, wanda suka hada don waɗancan Arabian herbs ne. Na ba da na gargajiya wanda suka hada da wasu itatuwan gargajiya waɗanda za a siyo a kasuwa, wanda dukansu ba masu wahala bane. In kika je kasuwa a take za a haɗa miki. Dan mutane haka nakan ce wani ma yana kwance a ɗakin shi ba zai ko tashi ya shiga wurin masu kasuwan gargajiyan ko ya yi aike ba, a sai ya zo ya fara ce miki ina zan samu kaza, ina zan samu kaza, ina zan samu kaza, wanda na gaya mana ba abu bane mai kyau. Da an ce kaza da kaza da kaza, ai da kin ji an fara faɗo itatuwa, kin riga da kin san cewa ai gurin masu itatuwa ne zan je in samu waɗannan abubuwa. So kamar yadda kuka sani ne, lokaci zuwa lokaci nakan yi ƙoƙari da so ni mace ce mai yawan karance karance gaskiya. Shi kuma duk mutum da yake yawan karance karance to yana cin karo da wasu kyaututtuka. Allah zai rinka mishi wasu irin kyaututtuka a hanyoyin shi na karatu, zai rinka samun abubuwa, zai rinka fahimtar yadda abubuwa suke, ko ba haka ba? So duk abubuwan da na samu bayan kwana 2 ko bayan watanni, in na ga na samu wani abu, nakan yi ƙoƙarin ganin cewa kai bari na yi ƙoƙari na sanarwa mata, ko ba haka ba? Wannan shine zaman tare, wannan shine yan uwantaka na musulunci. Akwai abin da ma har wanda ba musulmi ba zai iya amfani da shi, wanda muna fatan Allah ya sa wannan yi sanadiyan shigowar shi musulunci. So ba wani abun ɓoye ɓoye bane ilimi, ba abin da zaka ringa ɓoye shi bane kana naɗe shi a ɗaki, kamar yadda nake gaya muku. Sannan ina yawan faɗa muku cewa duk abin da kika gani, in ma kin ga abin da na rubuta na faɗi zaki iya rubutawa ne, falillahi alhamdu, ƙarin lada ne. Rubuta ki tura ma mutane, ko ba haka ba? Rubuta ki tura wa mutane, za su amfana. Ko kuma odiyon kamar yadda ke kika samu kika yi karo da shi, ko da kawai ki ce ta zo gurin ki, wance ga kaza, ke ma kya ji. Haka rayuwan yake, haka duniyan yake tafiya. Wanda bai ya bayar bai yi bakin ciki ba, ke da kika samu kar ki bakin ciki. Mata, na san kuna da problems in infection, kuma wallahi tallahi wannan problem din infection, za a yi haƙuri saboda ina mura. Wannan problem ɗin infection ɗin na san yayi sanadiyan aure da yawa, ya kawo problems da yawa a al'umman, a cikin al'umma Annabi Muhammad. So wani cuta ne da ya zama ruwan dare, wani cuta ne da ya zama ana ɗaukan shi kuma nan da nan nan da nan ake ɗaukan shi, ko ba haka ba? Yau za ki iya kashe infection, za ki iya cire kuɗi mai yawa ki kashe infection. Bayan wani lokaci in ke baki samu ba, mijinki zai iya zuwa ya fitsari a wani guri ya yayyabo miki, ya sake dawo miki da shi. To shi sa nake gaya muku, ko da mutum ya zo ne ya siya maganin sanyi a wuri na, wala ina gaya musu, nakan ce in kin gama shan magani ki dawo. Saboda menene? In kin dawo nan zan ba wa mutum link inda zai kai shi zuwa wannan zuwa ga WordPress ɗina, ya shiga blog ɗina, zai ga maganin sanyi. In ya shiga can ƙasan zai ga herbs ɗin da na rubuta na shayi wanda na faɗa a na ɗaya. Har akwai wasu abubuwan da ma maybe ban faɗe su a cikin audios ɗin ba da na rubuta a nan, da hotunan su da komai, da hotunan su da komai, za ka shiga ka gani. Wallahi duk waɗanda suka zo suka sha maganin sanyi, saboda barin gaya muku, akwai sanyin da idan ya riga ya miki yawa a jiki, in ba kin sha magani na gangariya bane kin yi da gaske.
Ba zai bar jikinki ba. Ko da ya bar jikinki ya lafa, bacterian yayi kaman ya tafi, abu kaɗan sai ya iya ƙara sa su developing su yi yawa. To shi sa ake son shi sanyi ba wai abin da wai zaka ce wai na sha na warke na rabu da shi ba ne. Akwai wanda zo su ce min wai in nayi amfani da maganin ki shikenan na warke har abada. Sai in ce so kike miki ƙarya in yaudare ki? Saboda ba zai yi maka cewa mutum wai in na sha kazanki na warke har abada ba. No, magani tabbas idan kika sha, inda zaki je ki yi test kafin ki sha magani na, ki dawo bayan kin sha maganin, ki je likita ya ƙara miki test, zai ce babu wani sanyi, babu wani infection a jikinki, ba wani bacterium da yake damunki da yake sanya miki su zubar ruwa su itching, duka zaki jikin samu sauƙi kin warke. To amma menene, ina ne problem din yake? Na ɗaya, idan kin warke daga infection, kamar yadda na gaya muku, bacteria ne wanda already suna jikinki, yawa suke yi sai su fara cutar da ke. Ko ba haka ba? Yawa suke yi sai su fara cutar da ke. In sun fara wannan cutar da ke din, abin da ya kamata shine mutum ya rinka shan abin da za su rinka saisaituwa a jikin shi. To in jikin shi ya zama na baya samun waɗannan abubuwan, sai infection ɗin nan su ci gaba da yawa har ma su yi gayyan wasu ma bacteria din su shigo jikinki. Ki yi ta fama, ki yi ta fama. Don haka shi sanyi ba wai abin da wai zaki ce wai na sha na rabu da shi har abada ba ne. Zaki iya ki rabu da shi yanzu ki sai maganin wani, ki warke, ki ji kin yi kamar wata ɗaya, wata biyu, amma saboda kin saki komai, baki shan komai, baki wani cin wani abin da zai taimaka ma jikinki ya kare jikinki daga wannan infection ɗin, sai kiga sanyi a hankali yana dawowa. Dan ƙaiƙayi yau, dan ƙaiƙayi gobe, dan zuba ruwa yau, a gobe jibi bai zuba ba, a dan murɗawan ciwon ciki, a dan kaza dan kaza. Wallahi a haka nan a hankali a hankali a hankali sai ki wayi gari sanyin nan ya dawo kaman baki treatment ɗin shi ba. Wannan shine number one problem. Da haka ki fahimci cewa jikinki ne yake da buƙatan abubuwan da zai kare jikinki da kanshi. Ko ba haka ba? Jikinki ne yake neman abin da zai rinka miki fighting da kanshi, ya hana ma wannan sanyin zama. In kika ce kullun sai na je asibiti na karɓo magani, in kika ce kullun sai na je na siya maganin wata, in kika shikenan ke rayuwarki tana cikin wahala. Shi sa na fito da nake sai da magani na da strategy yanda idan kin sha magani zan gaya miki abubuwan da zaki ki kare kanki, saboda ni ina ganin wannan shine adalci. Ko ba haka ba? Adalcin shine kar ki ce wai na fi son wane ya sha magani bayan wasu watanni ya dawo. Wallahi tallahi a zuciyana duk wanda ya siya magani nakan ce ya Allah ka warkar da shi ya sa kar ya dawo. Shi sa zan ce in kin gama shan maganin ki zo in ji yaya jikinki, ya ake ciki, me yake faruwa, me yake tafe. Ko da kin ce min na ji sauƙi amma kuma bai tafi duka ba, zan ce to kin gane mijinki bai sha ba, kina da kishiyoyi, kina da kaza, kina da kaza. Sanyi ya ce zai fita jikinki completely ba ƙaramin aiki ba ne, amma kuma ga dabara. Kin ga yanzu kin warwaro asalin cutar da ke jikinki, kin warwaro, kin fitar da su. Eh, to ga waɗannan abubuwa da na faɗi na wannan dai shayin, su cittan nan, su kanumfarin nan, su masoran nan, su kurkum ɗin nan, su babunaj ɗin nan, su abin nan, su habbahan, su cinnamon, su ga su nan duk su ne na faffaɗa. Na ce a rinka dafawa ana sha, su green tea, duk su ne na zauna, su me ake cewa shammar. Wallahi dukan suna da properties inda suke kare jiki daga sanyi. Shi yasa na zauna na cire ƙiuya, na cire baƙin ciki, na cire ƙyashi, na faɗa muku cewa na ce muku wallahi wannan shi ya kare jikina shekara da shekaru ban san me ya sanyi ba. Saboda waɗannan abubuwan wallahi tallahi powerful abubuwa ne na ɗauka na baku. Mata da yawa kuma wasu sun sha ya sanadiyar samun cikinsu, wasu wa'inda infection ya hana su haihuwa, wasu sun zo min sun samu sauƙi sosai. Sai sa har na ce musu ko a lokacin wannan abin is very very slow. Shi sa mutum ya zo ya ce min wanne zan sha, kina ganin in sha maganin ki ko kuma in je in sha tun? Nakan ce gaskiya shine idan kina da sanyi mai yawa ya riga da ya kama sassa a jikinki, daure ki sha magani na. Idan kika warke, idan ya warwaro sanyin jikinki kika warke, daga nan sai ki je ki ɗauki waɗannan abubuwan da na faɗi na shayin, da yardan Allah sanyi bai isa ya zauna a jikinki ba. Ko da mijinki yana da mata da yawa, ko da mijinki ya ƙi shan maganin, maza ba sa son shan magani, in ma kin siya da shin ba zai sha ba, sai kin ta lallaɓa shi, ba zai sha ba.
Amma ke da yake damu, saboda menene? Maza yawancin su ba damun su yake yi ba, wanda kuma wannan magana ne. Wallahi yawancin yanzu maza da suka koma yan 2 minutes, yan 3 seconds, yan 3, wallahi duk sanyi ne ke damun su. Akan ce basir basir, mutane suna mantawa da zancen infection yana sa wannan abu na din, yana sa erectile dysfunction. So don haka dan Allah yana da matuƙar muhimmanci mata a ce muna ɗaukan nasiha, muna gyara way of life ɗinmu. Kullum abin da nake gaya mana kenan, mutum fa ɗan adam an yi shi da hankali. Wallahi ɗan adam ba dabba ba ne, ɗan adam yana da hankali. Da haka idan ka ci wuya, cuta kaza ta cutar da kai, me ya kamata? Shine ka ɗauki dukkanin matakan tsaron da zaka hana kanka sake koma ka sha wannan wahalar. Kamar jarabawa ne a makaranta. Wannan karan kin faɗi, kila har dariya ƙawayenki sun miki, an ta miki zunɗe, kin faɗi exams. Next time me zaki yi? Shine zaki je ki ci karatu, zaki je zaki attending classes, zaki yi kaza, zaki yi kaza, zaki yi assignment, zaki participating a class. Saboda menene? Kar wannan semester ya ƙara zuwa ki faɗi, ko kar wannan exams ɗin ya zo ki ƙara faɗi. So me yasa gangan jikin ki shi ba za ki bashi wannan gudunmuwan ba? Da Allah ya yi mana gangan jikinmu, ya kuma ba mu abubuwan da wannan gangan jikin namu zai zauna lafiya. Wanda Allah ya sanya magungunan mu a cikin abubuwan cinmu da abin shan mu. In muna cin abubuwan da suka kamata suka dace, wallahi tallahi suna da abubuwan da za su kare mu. Shi sa nakan gaya mana, nakan ƙara gaya mana cewa mu rinka cin abinci mai lafiya. Mu rinka cin abinci mai lafiya. Duk wani kuɗi da zaka tara na duniya, duk wani kuɗi da zaki tara na duniya, wallahi idan ba cikin kike cin ma mai kyau ba, lafiyan sai ki neme ta ki rasa. Lafiyan sai ki neme ta ki rasa. Waɗannan herbs ɗin suna daidaita jinin mutum. Duk waɗannan su diabetes ɗin su wane ne, ko da kuna da shi a zuri'anku, wallahi idan mutum yana motsa jinin shi, yana dagewa yana shan su, sai yayi mamakin me zai gani. Sai yayi mamakin kuma yanda rayuwan shi za ta zo mishi. Don haka don Allah mata a yi ƙoƙari. Abin da na gaya muku, na ce muku na ɗaya shine cewa sanyin nan ba wai lokaci ɗaya ba ne zai mutu ya bar jikinki. Idan ma ya mutu, yanzu zaki iya zuwa ki fita waje ki je ki fitsari a wani guri. Wallahi idan mai sanyi tana da shi kika yi, zaki iya ki ɗauka. Zaki iya ki ɗauka. 'Yan makaranta, shi yasa zaka ga su ta zuwa, "Sanyi ya dame ni, sanyi ya dame ni." Tabbas sanyi zai iya dame ki saboda wannan kwamatalan bayin. Kun gani nan, duk yanda na ga bayi is fresh, ba na zama ba tare da na ƙara flushing ba. Idan har akwai ruwa a kusa, sai na ƙara yin flushing ɗin shi, balantana har in ga wani yayi fitsari, ni ma ko in zo in zauna, ai fitsari ne ba bayan gida ba ne. Wallahi ba na wannan gangancin. Sannan idan zan zauna a toilet, sai na ɗebi tissue na zuba a cikin wannan ɗin wurin yin bayan gidan, sai na sassaka tissue yanda idan ina ma yin bayan gida zai hana ruwan nan yin tallatsi ya tallatso min cikin jikina, saboda shi ma cuta ne. Sannan idan na gama bayan gidana, sai na sa tissue na katse sannan in yi tsarki. Yana daga cikin tsafta, yana daga cikin kuma abin da yake kare mutum daga cututtuka. Sannan idan na gama, in wanke hannuna kuma in sa sabulu in ɗauraye hannuna. Idan a ƙasa ne zan je in yi fitsari, sai wurin nan koda na gan shi is clean, sai na fara ɗiban ruwa na watsa, sai na ɗebi ruwa na wanke hannuna, sannan zan saka a al'aura na in yi tsarki. Duk waɗannan abubuwa ne fa da ya kamata wallahi mu rinka mayar da hankali muna ba su muhimmanci. Idan kullum kana mayar da kanka kamar illiterate, a haka fa za ka zauna. Amma idan kana tafiya da zamani, kana wayar da kanka, kana wayar da rayuwanka, za ka ji daɗi, za kuma ka ji daɗin rayuwanka, za ka rayu da lafiya. Saboda lafiyan nan wallahi shine babban kyauta. Ba wai na ce kamar yadda mutane za su ce ai ko me kake yan Allah ya kaddara za ka samu ci. Eh, wannan dama haka Allah ya kaddara ma ɗan adam. Dole mutum zai yi rashin lafiya, mutum zai warke. Babu ɗan adam inda za a ci ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rashin lafiya. So wannan wani part of abin nan creation ne na ɗan adam. So ba inda za a ka cewa ba za ka yi rashin lafiya, amma menene, akwai matakan da ɗan adam yakan ɗauka da ko da ciwon da aka kaddara mishi ne zai same shi, wallahi sai ya same shi da sauƙi. Wannan shine gaskiya. Don haka mata mu iyakan ƙoƙari. Abu na biyu kuma da yake sa infection, muke ganin minyi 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 infection kaman bai mutuwa, shine asibitocinmu. Tsakani da Allah, tsakani da Allah, yanzu asibitocinmu neman kuɗi suke yi da mu. Wallahi Panadol ɗin ƙasan waje Da wani zai siyo wani maganin zazzaɓi ko maganin ciwon kai, common maganin ciwon kai a ƙasan waje, wallahi inda zai zo ya baki ki sha, sai kin ji bambanci. Saboda menene? Su suna cire almundahana, suna cire ha'inci, suna yin kayayyaki masu kyau. Barin gaya muku, wannan zuwa asibitin da kike yi, kakki tunanin wai babu maganin da zai kashe sanyi a asibiti. Wallahi akwai shi. Akwai magungunan da suke kashe sanyi. Problem ɗin shine likitocinmu, asibitocinmu, ba zan yi blaming likitoci ba, saboda ƙila ba su suke yin magani ba. Asibitocinmu da waɗanda suke da ɗaukan nauyi na kula da lafiyarmu, gwamnatocinmu da masu private wannan, su ne suke zuwa suke yin magunguna waɗanda ba su da ƙarfi, magungunan da su kansu wallahi sun san da cewa ba zai kashe mana cuta ba. Business suke yi da mu. Yo, idan suka baki magani mai lafiya kika je kika sha kika warke, zaki sake dawowa? Me zai kai ki asibiti? Sai inda lalura. Don haka za a baki magani, pain relief ake ba mu. Pain relief ake ba mu. Kin zo kina ƙaiƙayi, sai a baki ɗan abin da zaki ɗan rage jin ƙaiƙayi. Kun gane abin? Kin zo kina asma, bari a baki abin da zai ɗan lafar miki da shi. Ba wai babu magunguna masu ƙarfi ba ne da za su warkar da mu. A'a, maganin masu ƙarfin ne ba za a yi mana ba. Akwai wani abu da na karanta akan wani magani, ana tallan wani magani, ko in ce wani ne kamar yake ba da review akan wani magani da ya amfani da shi, yana fama da ulcer. Ya yawa, ya yi natural remedies ɗin, ya yawon asibiti, ya yawon asibiti, har ya gaji akan ulcer. Sai je na ma wani likita magana, likitan ba ɗan Najeriya ba ne. Sai yake gaya mishi ga problems ɗin shi akan ulcer. Ya gaji, ya yi wahala, ya yi wahala, ulcer tana nema ta kashe shi. Sai ya ce mishi yana so ya gaya mai gaskiya. Akwai maganin da zai mai hanyar shi in yana so ya je ya siya, ya ce daga ƙasan waje zai mai odan maganin a kawo mai Najeriya. In aka kawo mai maganin ya sha, da yarda Allah, is it ko kwalba uku ne ya ce ya siya ne, ya ce kafin ya gama duk jarabar ulcer da yake fama da shi, da yardan Allah ya warke. Ya mai total ɗin kuɗi a yanda kuɗin can inda ya siyo mai maganin, kuɗin ya kusa 100,000. Ya ba shi ci, amma saboda masifan da yake ciki ya ba da ya daga wannan likita. Ya ba shi ce wallahi maganin nan bai gama shanye na biyun ba, ya ce ya warke daga ulcer. Ya ce wannan abin ya bashi ma har ma lokacin maganin sai da ya sa hoton shi. Ya ce lalle ashe ba wai babu magunguna ba ne masu warkar da cututtuka. Ƙasanmu ne ba za su yi mana maganin da za mu warke mu samu waraka ba. In Panadol ne yanzu suka je China suka ce a yi musu Panadol, in aka ce za a ba su ƙila quality maganin, mutum zai zaɓi na wanda ya ga zai iya zai bayar a yi mishi. A dawo na a ta siyar mai. To shi sa ciwuka suka yi ma mutanen Najeriya yawa tsakani da Allah. Ciwuka waɗanda ma ba su da amfani, ciwukan da ya kamata a ce zuwa biyu uku asibiti kin manta kin warke su, amma sai mutum ya ta fama, ya ta fama, ya ta fama. To shi yasa nake ganin in fito mana da wannan hanya abubuwan natural din. Ga wasu nan, akwai waɗanda za su zo wurina za su ga mun bayanin problem ɗinsu. Kaza na damuna, kaza na damuna, kaza na damuna. In na faɗa musu ga kuɗin maganin, sai a ce to bari za mu dawo insha Allah kaza da kaza. Wani kuma ma in ya gama sai duk fa sai ka gama mai bayani, ka gama kashe lokacin ka kuna magana, sai kuma a da a ce maka ba wai maganin da naki ma wani iri ne? In ce Arabian herbs ne. Eh to, gargajiya dai kenan. In ce eh to, zaka iya kiran shi gargajiya, amma ni ba Arab medicine nake ce mishi ba, ba na gargajiya ba ne, ba na Najeriya. Mutum da yawancin wasu itacen ma ba a Najeriya suke ake wannan ɗinsu ba. Sai ce to ba damuwa dai, bari dai za mu ci gaba da gwada na asibitin, in muka gama gwadawa za mu dawo. To za a ɗauki lokaci, za a je za a yi ta shan maganin asibitin, za a yi ta shan maganin asibitin, za a yi ta shan maganin asibitin. In aka an ɗauki lokaci ba a warke ba, sai a dawo sai a siya naka. Wato mutane suna da wani abu, suna ganin kaman duk masu ba da magunguna wanda suka shafi na gida kaman ba su da hankali. Haka wasu mutane suke ɗauka. Har wani ma mutum kaji yana cewa shi ba zai iya shan maganin gargajiya ba, saboda maganin gargajiya yana sa ciwon Liver, yana sa ciwon hanta ne, eh, yana sa ciwon hanta. Suna ba da shi ba su san me suke ba, ba su san dosage inda ya kamata su ce ka sha ba, kaza da kaza. Masu ba da magani ba mahaukata ba ne. Duk wanda ke ga yana ba da magani, wani ya gada ne ma, gadan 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 gado, tun kaka da kakanni gidan suke warkar da marasa lafiya. Dan mutum bai je makaranta ya ɗauki biro ya yi karatu ba, that does not mean cewa bai karanci shuka ba. Waɗannan tsofaffin da kuke gani suna sayar da magunguna, wani zai iya gaya miki shekara nawa wannan itacen take yi ta girma, ko watanni nawa take ta girma, watanni nawa take ta fara ‘ya'ya, ya take mutuwa, hatta ɗabi'an shukan zai iya gaya miki. Zai iya kuma gaya miki ɗaruruwan shuka. Idan ba mutum mai hankali, mai basira, mai ilimi ba, waye zai iya wannan? Sai dai akwai masu cuta a cikinsu, wanda yanzu abin da ya sa mutane suke jin tsoro kenan. Wannan zan iya cewa uzuri ne, cewa mutane cuta ya yi musu yawa akan harkokin magani da ake bayarwa, shi yasa kowa yake cike da tsoro. Ina jin tsoro kar in je in sha magani ya ɓallo min wannan cuta, a maimakon ya warkar min da wannan cuta sai ya ɓallo min wani cuta. To wannan shine problems ɗin. Don haka dan Allah mutane, ina son mu koma ga natural abubuwa. Idan muka shiga hadisai, muka duba malaman musulunci sun yi rubuce-rubuce akan magunguna. Sai dai mene, tun daga masu bada Islamic ɗin da masu gargajiyan da masu asibitin, ana samun macuta. Wannan shine gaskiya. Ba za ka ce wai dan mutum wai yana bada maganin Islamic ba zai iya cutan ka ba. Wani ya riga da ya san wannan maganin ba shi da ƙarfi ko kaɗan da zai kashe cuta. Wataƙila kuma tun da ake shan maganin, ƙila babu wani wanda ya taɓa zuwa ya ce mai wannan maganin ya warkar da ni, na ji daɗin shi, sai dai a ce na ɗan ji daɗin shi. To ai ba cewa ba su kai baka so a ce maka an ɗan ji daɗin shi, a'a, zo kake a zo a ce maka na warke, na samu sauƙi, alhamdulillah, kaza da kaza ma da nake ji sun ragu, ko in ina jin ciwo kashi 100 yanzu kashi 80 ko kashi 90 yanzu bana jin komai, sun tafi. To shine zaka ji daɗi ka san eh cewa lalle maganin ka is really working. Sannan kuma kullum mai magani ana son ya rinka tunanin yaya za a yi in gyara magani na. Kar ka tsaya inda kake, ka rinka karatu. Saboda karatu shi zai buɗe ma ƙwaƙwalwanka. Akwai abubuwan da da yawa da na sani, amma rashin, ya zan ce muku, ba ka mai da hankali kai karatu akan shukan, ka san ɗabi'anta, ka san side effects ɗinta, ka san adadin da zaka sa. Kun gane irin wannan? Ka san wani herb ne zai taimaka ma wannan herb ya yi absorbing a cikin jiki. Irin waɗannan abubuwan to shine problems ɗinmu. So don haka dan Allah waɗannan abubuwan tun daga sanyi na ɗaya, kaset ɗin sanyi na ɗaya da na biyu da na wannan da zan yi, wallahi duka abubuwan da nake gaya muku abubuwa ne da na yi binciken su, na san suna yi, sannan kuma na harhaɗa magunguna da wasu daga cikin su. Na ga kuma amfanin su. Ba zan zo na gaya muku complete yadda nake haɗa magani na because wannan kamar yadda nake gaya muku ganganci ne. Amma tsakani da Allah ina gaya muku manya-manyan abubuwa, wallahi babu ha'inci a ciki. Duk kuma wanda ya riƙe, duk wanda ya riƙe sai ya ce min tabbas na ji daɗi, kaza da kaza ma da kaza da kaza sun faru. Saboda menene? Ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka, sannan duk abin da zaka faɗa wa mutum ka tabbatar wannan abin zaka iya haɗa shi ka sha, ko ka haɗa shi ka sha. Wannan shine gaskiya, ko ka haɗa shi ka sha. So don haka ina fatan za mu dage, za mu riƙe abubuwan nan. Shayin nan yana da matuƙar muhimmanci, kamar yadda na gaya muku, shayin nan mai ciki za ta iya sha, babu wani abin da yake da. Na samu tambayoyi da yawa, kuma ina tunanin kamar audiyon na faɗi cewa ƙaramin yaro za ki iya haɗa mai wannan herbal tea ɗin ya sha, babba zai iya sha, tsoho zai iya sha, mai ciki za ta iya sha. Iyaka nakan ce muku, idan mutum kamar a misali yana da ciki, yana da kyau a ce ya rage adadin yadda zai sha. A cikin waɗannan da zan bari, akwai wanda zan ce muku kada mai ciki ta sha, saboda menene? Wani yana da ƙarfi. Shi kuma wannan herbal tea ɗin wallahi tallahi zai taimaka ma hatta ɗan cikin ki. Iyaka ki san adadin da zaki sha, ki rinka sha kaɗan kaɗan. Zai taimaka wa labour ki ya zo da sauƙi, zai taimaka ma ƙarfin ki, lafiyan ki. Akwai su green tea a ciki, akwai su hulba, akwai su wane ne, akwai su wane ne. Sai ki sa kaɗan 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 ke da kike da ciki, ki sha abubuwa masu sauƙi. Ba zan zauna yanzu in ce wai zan maimaito abubuwan da na faɗi a wancan odiyon ba, gaskiya ba zan iya ba, saboda ba ci gaba kenan, wahala kenan. Sai dai mutum ya je ya nema, kuma kar mutum ya tambaye ni, saboda a cikin wannan da zan sa, zan saka link ɗin na wancan sanyi na ɗaya da sanyi na biyun. Idan ka bi link ɗin zai kai ka Darul Fikr. In ya kai ka Darul Fikr, Za ka yi ƙasa, idan ka yi ƙasa za ka ga da wasu in suka shiga download file zai musu downloading, sai audience ya fito, wasu kuma baya musu ta nan. Ko ni in na yi ta download file bai mun downloading, amma idan na shiga ta direct link, kina shiga za ki gani ta ɗan gefen na inda ake saka options na waya, kina dannawa za ki ga ya sa miki download, kina dannawa za ki yi downloading, shikenan kin sauke audience ki. Idan bai yi ba, dan Allah ki ɗauki wannan abun ki tura mu wannan, saboda ban da lokacin da tura mutane audio. Ki ɗauki wannan abun ki tura ma wannan ki, wane ko wance, dan Allah wayanki wataƙila ta iya downloading wannan audio nake son ki min downloading, sanyin A da sanyi na B, ga link ɗin nan an bayar, ga yanda zaki yi downloading din, yanda ce za a yi downloading, dan Allah ki gwada yin min da wayanki. Mutum yana yi, wani za ku ga ya sauke, saboda wani wayan shi idan audio ya kai 15 MB baya saukewa, wani kuma idan ya kai yana saukewa. Ki yi downloading ki ji, zaki ji da abubuwan da na faɗi da bayanan da na faɗi da symptoms ɗin sanyin ma duka zaki ji. Sannan akwai abu na biyu, idan mutum yana da aljani, ina jin ba sani ba ko na yi magana a wancan, idan mutum yana da jinnu sannan yana mafarki jinnin yana zuwa ya sadu da shi, tsakani da Allah yana sa ma mutum infection. Yana sa mutum infection. Mutane da yawa za su zo min suna gaya min problems ɗinsu, nakan ce musu ka je ka nemi maganin jinnu, maganin sanyi ba zai kashe miki sanyin ba, za dai ya lafa na kwana 2 ne, amma tun da abin ba spiritual abu ne, idan ba kin je ba ne an kashe miki, an cire wannan jinin ko an rage ƙarfin shi a jikinki, sanyin nan ba zai wannan ba. Sannan nakan ba wa mata shawara su rinka shan ilajin sihir. Ba laifi gaskiya, ilajin sihir yana da kyau sosai. In ko mutum yana neman mai ba da maganin jinnu sosai ne, so gaskiya akwai wanda na sani wanda maganin shi alhamdulillah yana da kyau, kuma yana maganin jinni shi na da kyau, kuma alhamdulillah mutane da yawa sun samu waraka ta sanadiyan shi. So wannan mutum in yana so, eh, tabbas zai siya ne. To sannan zan ɗauki namban mutum ma in ba in haɗa su da mutum, saboda mutum ne that is very busy. Kar ka zo kawai kai ba siyan magani za ka yi ba, ka zauna kai ta ma mutum surutu. Dan akwai mutane haka, sai a ɗauki namba a kira ka, a gama maka magana kamar za a ce yanzu yanzu zan siya, sai a fara cewa to zan kira ka. Wani in ya taho ba zai sake dawowa ba. So dan Allah duk wanda ya san ba zai wannan ba, kada ya abin nan. So daga nan, kamar yadda na faɗa muku cewa jinnu suna saka infect, suna saka sanyi. Don haka wanda yake da jinnu, in dai yana saduwa da shi, gaskiya wani ma ko jinnin baya gani yana saduwa da shi, wallahi suna iya sa mutum sanyi, ya ta magani, ya ta magani. To in dai kin san ki yi maganin sanyi sosai da sosai kuma bai bari ba, to ki yi ƙoƙari ki je ki nemi maganin iska. Sannan za su iya sa miki hada dryness, ki rinka jin gaba ɗaya baki sha'awa, ki rinka jin gaba ɗaya baki da baki sha'awar mijinki ba, ke kanki ma baki jin sha'awar, ko ba haka ba? Sannan suna sa dryness, ko da ma mijin naki ya so saduwa da ke, gaba ɗaya zai ji ki very very dry, zai ji ki gaba ɗaya babu ni'ima. To duk irin wa'ina abubuwan duk jinnin suna yin wannan ne saboda su hana mutum wannan mu'amalan, su hana shi tafi yanda ya kamata. So duka wa'innan yana da kyau a ce mun yi ƙoƙarin ganin cewa mun nemi waraka. So ina ganin kamar sai basir, kamar wanda suke zuwa mun maza. Yauwa, akwai wani abin da nake so in jawo hankali. Akwai wani mai magani da muke magana da shi, yake ce min gaskiya, because shi ya fi ba da magunguna irin maza haka. So muke magana da shi, yake cewa gaskiya abin da yake ganin yana faruwa shine maza suna yin istimna'i before marriage. Ya ce tsakani da Allah, wallahi wannan masturbation ɗin, ya ce yana matuƙar ɓata maza. Ina tunanin ban san faɗin abubuwan da muke tattauna da mutane, amma wannan misali ne kuma ba a san wane ne ba. Akwai wanda muke magana da shi, yake ce mun yayi regretting wannan istimna'in. Ya ce da ya fara yi, bayan wani lokaci ya lokaci, ya ce is it ko ya fara jin ciwo ne ko ma bai ji komai ba, ya ce da sai al'auran shi tana ta kankancewa, al'auran shi yana ta kankancewa, al'auran shi yana ta kankancewa. Ya dawo daga baya ma ya ce kamar ma baya sha'awa, baya kaza, baya kaza, ya ta faɗo min problems ɗin shi. So don haka yana da kyau mu ji tsoron Allah. Wallahi tallahi babu saɓon da bashi da consequences. Tun a duniya idan kai sai Allah ya jarrabe ka da wani abin da zaka dawo kai da na sani. Don haka dan Allah, maza da mata, yana da kyau mu ji tsoron Allah akan wannan abin, musamman maza. Wallahi yana matuƙar ɓata Yana matuƙar ɓata muku jikinku. Ya ce da yawan mutane da suke zuwa za su siya magani a wurin shi, idan ya tattauna da su, ya ce musu sun yi kazan nan kafin aure, za su ce tabbas sun yi kaza, sun yi kaza, kuma yana suna tunanin abin da ya sanya musu wannan problems ɗin kenan na kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Wallahi haka za ku ji mutum yana faɗi. Kun ga kenan ashe ba abun wasa ba ne. So don haka dan Allah yana da kyau a ce muna kiyayewa, muna kuma tsarewa, kar mu rinka yin abin da zai jawo mana problem. Saboda wani idan kai ya ce wallahi bai san adadin, ba fa wani mutum ɗaya ba ne wannan, mutane da yawa. Sannan idan wannan abin ya samu matsala, yanzu kafin ka sha magani ɗaya ka samu waraka, sai ka sha maganin mutum 10 suna cutanka. Yanzu haka aka koma, saboda ciwuka sun mana yawa, sai kowa ya zama mai ba da magani. Ba haka abin yake ba, haka abin yake. Ba wai ana ba da magani ba ne dan a warke, dan neman kuɗi ake yi. Da haka idan ka je wa mutum da problem ɗinka, wallahi tallahi ko mun ustazancin shi, wani idan ba mai tsoron Allah ba ne, wallahi idan ya ga cewa ba shi da maganin damuwanka, zai kuma anshi kuɗinka, zai ce maka ai kaza da kaza, wane ne wane ne. To duk irin waɗannan abubuwan su ne suke jan mana problems. Da haka ina fatan maza da mata za mu yi iyakan ƙoƙarinmu na ganin cewa mun gyara ɗabi'anmu. Sannan akwai basir. Na'am, ga maza da mata, saboda ina samun waɗannan issues ɗin. Namiji idan kana da basir, wallahi tallahi mutane mu daina ɓoye ciwo, mu daina zama da ciwo. Wai yaushe ne ina jin kaza na yana mun ciwo, sai in zo online ina tambayi. Kun gane, akwai mutane da suna bani mamaki, because akwai mutumin da sai iya ce min yayi shekara wurin 5, 6 da ciwo, amma sai ya ce mai ka taɓa zuwa asibiti, sai ya ce a'a, which is very very wrong. Ko da a misali asibiti suna ba za su baka maganin da zai warkar da kai ba, ko a misali ba za ka dace da maganin ciwon ka asibiti ba, yana da kyau ka je asibiti. Saboda menene? Suna aiki ne with science. Za su gwada ka. Yanzu idan infection ne, suna gwada ki, za su ce infection ɗinki ga irin yanayin shi, ko ba haka ba? Idan na fitsari ne, za su ce ga abin da yake damun ki, UTI kaza da kaza, su turancin su. Idan sun yi scanning ne ya kai har PID, ya fara taba miki su fallopian tubes, su ovaries ɗinki, su wane ne, za su faɗa miki ga abin da yake damun ki. Ashe yana da amfani, tunda a misali yanzu wani zai ce min ina da ciwon kaza da kaza da kaza, sai in ta tunani, eh, sanyi ne, amma kuma maybe symptoms ɗin shi ya bambanta da waɗanda nake ji. Kun gane? Sai in ganin kamar sanyin bai da yawa, sai in ce to kun taba zuwa asibiti an miki test? Eh, ga ma test ɗin, bari in turo miki, ina da shi an bani. Kana turo, tana turowa, sai ga ashe sanyinta ya kai wani mataki ma mai ban tsoro. So kun gani, ashe yana da advantage. Da haka idan kana jin ciwo, basir, akwai maganin gargajiya, akwai maganin asibiti idan ka je. Cuta idan kana neman mishi magani, akwai wani abu, akwai wani something unique akan magani. Idan kana shan ma cuta magani, duk yadda cutar nan take da ƙarfi, to wannan maganin zai rinka rage mata ƙarfi. Sannan kuma idan kana shan cuta daga shigan daga shiga idan kana shan magani daga shigan cuta, a hankali a hankali a hankali a hankali, wannan maganin zai hana cutar ta yi yawan da ya kamata a ce ta yi. To kana ganin cuta tana damunka, shikenan ka yi banza da ita. A hankali a hankali a hankali, cutar nan ta kama jikinka, ta zama jinin jikinka. A lokacin ne da cutan ta fara zama maka wani babban issue a rayuwanka, maybe matanka kuna samun problem, baka iya sauke hakkinta, maybe kaza, maybe kaza. Lokacin ne sai ka ɗunguma ka shiga duniya neman magani. Wannan shine gaskiya. To wallahi wani idan ya riga ya mutu, wallahi akwai wanda na sani da basir ɗin ta riga ta kashe shi. Kowane irin magani aka bashi, an buga, an buga, an buga, ta riga ta kashe shi completely. Mazan da kuma haka ya faru da su da matansu suke haƙuri da su, ba a san adadi ba. Zinace zinace, bari in gaya muku, yana daga cikin abin da ya sanya zinace zinace, saboda gashi ana aure, amma most of maza wallahi ba sa iya sauke ma mata hakkokinsu. Sannan maza ba su damu da su je su nemi maganin problem ɗinsu ba. Wani lokacin matan wai su ne suke yawon neman ma mazan magani, saboda su abin ya dame su. To wani an yi sa'an wanda bai da tsoron Allah, sai ka gani an faɗa zinace zinace. Kun gani, ashe matsala ne take haifar da matsala, take haifar da matsala, take haifar da matsala. Don haka basir, In ka san kana da basir ƙarami, ka je ka nemi mai magani. Wallahi da kake ganin shi yana illata mutane, maza da mata, maza da mata, saboda da bayanka da gabanka they are connected, they are connected. Kusan zan iya ce muku kusan abu ɗaya ne, sai dai kawai a ce wannan ta gaba ne, wannan ta baya. They are connected saboda a kusan guri ɗaya suke, guri ɗaya suke. Wannan kawai an yi shi ta gaba ne, an fitar mai da shape ɗin shi daban. Wannan an yi shi ta baya, an fitar mai da shape ɗin shi da yanayin abubuwan shi da abin da yake yi daban. Da haka suna da gamayya a tsakaninsu, wani kuma zai iya ɓata wani. So dan Allah dan Annabi ina roƙon mu, mu rinka ƙoƙari, mu rinka ƙoƙari muna zuwa muna neman mu kanmu magunguna, mu daina bari kuma cuta yana damun mu. Muna da asibitoci yanzu sun yawaita, ba sai ka shiga mota ka yi mugun tafiya ba ne zaka je asibitoci. Ka je kai mu doctor, ka gaya mai problems ɗinka, zai maka suggesting. In ka ce, "To doctor, kana ganin ko na haɗa na gida?" Wani ma zai iya ce maka, wani ma likitan ma zai ce maka ka ƙoƙarin ka nemi na gida mana, su ma sun sani. So don haka dan Allah yana da kyau mu rinka kiyayewa, mu rinka jin tsoron Allah, mu rinka sani kuma waɗanda muke tare da su ko waɗanda muke aure da su suna da hakki. Idan tana haƙuri da kai, ka ƙi neman maka magani ko kai duk abin da ka ga dama da samartanka, ka zo kai aure yanzu kana cutar da ita, akwai haƙƙi fa, akwai haƙƙi. Da haka na yi surutu da yawa, duk da surutun yana da muhimmanci, ko ba haka ba? Wayar da kai ne yana da kyau. Duk abin da za ka yi, ka wayar da kai. Wani zai ce ya fi so da an fara magana a je a faɗa mai kaza da kaza, wanda ba shi ba ne. Wayar da kai ne, mutum ya san kanshi, ya san yadda zai gyara kanshi, ya san yadda zai ɗauki wasu abubuwa masu muhimmanci. So don haka don Allah a rinka yin ƙoƙarin ganin cewa an abin nan. Akwai wani vegetable da ake ce ma radish. Radish ban sani ba ko wasu sun san shi, amma radish ba wani abu ba ne wanda yake da wahala. Idan ka je inda ake sai da vegetables sosai sosai, irin inda ake samun su parsley, inda ake samun su scent leaves, inda ake samun su abunan, ya zan sa, irin vegetables waɗanda they are not common, wanda irin in kin je normal kasuwa ba za ki same su ba. Akwai wuraren da za ku suna sai da irin wa'annan vegetables ɗin that are not common. So in kika je za ki samu radish. Radish za ki gan shi kaman, ya zan ce miki, za ki gan shape ɗin shi kaman rogo rogo, kaman dankalin Hausa, fari ne. In kuma kin ɓara shi za ki ji shi kaman yana da yanayi kaman da cucumber. Radish. Idan kika zauna kika samu radish, za ki fere. Actually radish yana taimaka ma infection na fitsari. Yana taimaka ma kidney stone da infections na kidney. Waɗanda suke da infections na kidney, idan suna amfani da radish, yana da wannan, yana taimakawa sosai. Abin da zaki, idan kika samu radish, sai ki fere, ki fere, ki fere. Idan kin fere, zaki iya ki haɗa shi da garlic, zaki iya ki haɗa shi da zaki iya ki haɗa shi da garlic. In kika haɗa shi da garlic, sai ki dafa, sai ki wannan ɗin shi, ki blending, sai ki blending ɗin shi. In kika yi blending ɗin radish, ki ɗan sa ruwa haka, sai ki blending ɗinsu. In kuma baki da garlic, zaki sa garlic, zaki ɗan yankan albasa, ɗan kaɗan ɗin albasa ki haɗa. Idan kina da aloe vera gel, aloe vera gel shine idan kin fere aloe vera biyu, wannan yauƙi-yauƙin da yake ciki mai ji kamar laɓa-laɓan nan farin, shi zaki kwashe ki zuba a ciki. In kika niƙe su, kika niƙe su, kika niƙe su, sai ki tace. In kika tace, sai ki dinga sha da safe. A misali da safe ki sha kaman gwangwani ɗaya na wannan ruwan. A misali gwangwani ɗaya, ina nufin kaman one cup kenan, kaman gwangwanin madara, kaman a ce irin madaran gwangwani. Kun san dai madaran gwangwani, ƙananan madaran gwangwani, su Three Crowns, su Peak Milk su. To sai ki sha shi kaman cikin shi, kaman abin nan da safe, especially in zaki iya ki sha da sassafe, kuma kar ki rinka sa shi a fridge yana sanyi. Sannan zaki iya ki zuba apple cider a ciki, shi ma zai taimaka sosai. Zaki sha da safe, zaki sha da rana, zaki sha da daddare. Zaki sha kamar na one week.
Idan kin yi kaman 1 liter ko 2 liters, ki yi ƙoƙari ki sha shi sosai sosai a cikin satin har ya ƙare. Ko ba ka kuma wannan apple cider din zai hana shi lalacewa, so ba kya needing wani abin da zaki preserving nashi. So idan kika yi haka, ko kuma ki saka shi ma a fridge in dai kina wani tunani, in kika tace kina sha, zai taimaka ma infection. Banda ma wannan UTI din, zai taimaka ma vaginal infection ɗinki. Wannan da kike sha, zaki ji kuma daɗin jikinki. So kad dai a sha shi na lokaci mai tsawon, aka sha shi kamar na one week, sai a bari maybe bayan 2 to 3 weeks haka. Duk da dai babu wani hash abubuwa a ciki, babu wasu abubuwa masu ƙarfi a ciki, amma akwai abin da nakan so dai a saisaita shan shi. Yawa, in ma dai so ɗaya ɗaya zaki rinka sha, ki sha na wata ɗaya, to zaki ki rinka sha kamar safe da yamma. Safe zaki sha da sassafe in kin tashi kafin breakfast, sannan ki sha da daddare in zaki kwanta, ko kuma ki sha bayan breakfast. Sai dai shan magani a empty stomach yana taimakawa nan da nan ne ya bi jini, saboda babu wani abu a ciki. Amma kun ga inda wani abu a ciki, kamar yana dan delaying, so shi sa ake so. Amma wasu za ku ji sun ce maybe ina jin amai ko ina jin wani abu. To duka ba komai ba ne, zaki iya ki dan kika dan ci dan abu kaɗan haka kafin ki cika cikin ki dam, sai ki sha. Duka zai taimaka. Sannan zaki iya sa honey in kina so, duka zai taimaka. Zaki iya sa garin kurkum in kina da shi, that is turmeric, duka zaki iya sawa, yana taimakawa. Sannan sai ga wannan shi kuma ganyen garafuni. Garafuni shine bitter melon. There is something unique about wannan herb din. Ina cikin duba-dubi akan wasu daga cikin herbs da suke da ƙarfi, suke kuma fighting infections haka da sauransu. Wallahi bitter melon ɗin nan, garafuni da kuke ganin shi, wallahi ba ƙaramin ƙaramin maganin sanyi ba ne. Garafuni dai da kike ɗaukan shi ba komai ba. Garafuni ba ƙaramin kashe infection garafuni yake ba, sai dai a ce ɗaci, a ce waye, a ce waye. Amma in mutum zai daure ya rinka using garafuni, a misali yana dafa garafuni yana sha, wallahi sai ya yi mamakin me zai faru da shi. Yana da ƙarfi wurin kashe infections garafuni. Da haka zaki ɗauki garafuni, ai ba komai ba ne. Ni kun gane ina da believing akan abubuwan da Allah ya halitta a duniya. Kowane ice in aka yanzu akwai wasu itacen da muna yara, nake gaya muku, tsinkan su muke muna zubarwa, amma yanzu ina karatu sai in dinga cin karo da wasu manya-manyan ciwuka da suke warkarwa. Kun ga wannan Allah shine mai girma, yana halitta abubuwa da muke ganin su a banza, amma in mun san hikiman da ilimin da aka zuba a cikinsu, wallahi sai ka riƙe baki, sai ka riƙe baki. Da haka garafuni, ganyen mangwaro, ina tunanin ganyen mangwaro a da ba a san amfanin shi ba, amma yanzu na san mutane sun fara recognizing ganyen mangwaro. Sai dai akwai ganyen mangwaro wanda ya fi kowanne amfani shine sabon toho. Kar ki je ki samu tsohon ganyen mangwaro ki yayyanka. Ba wai ba su da amfani ba ne, suna da amfani, amma sabon tohon ya fi abin da ake so a jikin shi. Da haka idan kin je a san da ake gansu, wanda za ki gansu sun fito sababbi sun koma green, ba wanda suka fito tun suna wannan brown din ba, a'a, wanda suka fito suka yi green sosai, za ki gansu ma suna da taushi. Sai ki sami guda uku ganyen garafunan, za ki iya zuba kaman gwangwani ɗaya ganyen, tunda kin san garafuni ga yanda yake gaba ɗaya haɗe yake da itatuwan shi da waye waye. To za ki ɗebi wani adadi dai wanda ke ganin madaidaici wanda zai isa, kar ki cika da yawa saboda yana da ɗaci. Sai ki sa ganyen mangwaron ki guda uku masu ɗan girma. Sai ki sa gutsiran albasa. Albasa da tafarnuwa kusan tafiyarsu ɗaya ne, amma kuma kowanne tunda Allah ya yi su daban-daban, kowanne akwai aikinsa. Albasa yana matuƙar taimakawa kashe sanyin maza. Albasa kuma yana da matuƙar taimakawa problems ɗin maza. Tsakani da Allah, duk wanda yake cin albasa, ko ya sha ruwansa ko ya sha oil ɗinsa, a misali ya haɗa shi da wani ya haɗa kamar in ya sami idan ya samu albasa ya haɗa da coconut oil ko ya haɗa da zaitun, ko ba haka ba, kada mutum ya ɗauke shi kawai haka nan ya hausha. Duka suna taimakawa. Albasa, garlic, haɗa su a guri ɗaya akan maganin infection yana da kyau. So duk inda kika saka albasa, duk inda kika saka tafarnuwa, zaki iya ki yanki, kada ki sa da yawa. Zaki iya ki yanki ɗan gutsire, aka ce ɗan gutsire, ai kin san dai gutsire.
Ko ba haka ba, ɗan gutsire, in aka ce ɗan gutsire, kamar a misali in aka ce ɗan gutsire, kamar ki raba albasa gida kamar shida. In babba ne, ki raba shi kamar gida shida, sai ki ɗauki gida ɗaya. Ko ki raba albasa gida, a misali bari a ce ki raba albasa gida huɗu, sai ki ɗauki gida ɗaya, sai ki saka a ciki. Akwai masoro. Masoro da kuke gani, masoro, masoro, ba a kunu kuke zuba shi ba? Wallahi masoro, shi kaɗan shi ki same shi, ki daka shi ko ki mai da shi powder ko wani abu, kina shan shi a cikin ruwan ɗumi, ko kina zuba shi a cikin yogurt, ko kina zuba shi a cikin nono, ko kina zaki mamaki mai masoro zai miki, musamman maza masu sanyin maza. Masoro yana matuƙar taimaka ma sanyin maza. Masoro yana matuƙar taimaka ma sanyin maza. Yana matuƙar taimaka ma sanyin maza. Da haka idan ke kin siya maganin infection ko kin haɗa wani maganin infection kina sha, wannan perfect mix ne na mijinki. Zai matuƙar taimaka mishi, yana matuƙar kashe sanyi wannan haɗin, especially na maza. Sannan idan mutum yana da watery sperm, wanda sperm ɗinsu yake da ruwa, yake dawowa, yake waye, to wannan haɗin shi ma yana matuƙar taimakawa mutum idan yana amfani da shi. Masoro, za ki saka masoro kamar cokali ɗaya babba na masoro. Citta, za ki iya neman garin cittan, za ki iya saka shi ma kamar cokali 2. Tafarnuwa, za ki iya saka kamar dunkulen tafarnuwa mai gaba ɗayan nan, kamar a misali a ce clove of garlic kenan. Za ki iya saka guda, mu gani. In kika samu tafarnuwa, mu gani, za ki iya saka tafarnuwa kamar a ce sili-sili, bari mu manta haka. Za ki iya saka sili-silin tafarnuwa kamar guda biyar ko zuwa, za ki saka kamar guda shida zuwa bakwai sili-sili. Idan kuma suna da girma sosai, za ki iya saka guda biyar. In kin tashi, ki dan farfasa tafarnuwan ko ki yayyanka cikin biyu. Za ki iya ki yayyanka ki watsa, za ki iya kuma ki farfasa ki watsa. Kar ki watsa shi dunkule dunkule, ba zai dahu bane, zai dahu, amma ki ba shi daman da zai fitar da abin jikin shi da kyau da kyau. Sannan sai ɗanyen kurkum, ana samun shi a kasuwa. In kika ce ɗanyen kurkum, suna da shi. Dan in kika je kina ce musu turmeric, ke yar gayu, za su ta kallon ki, saboda masu ba da magani, masu sai da irin wa'in abubuwan, wasu ba su san wannan ba. Yawanci dai ban san wani suna da suke ce mishi ba, kurkum dai suke ce mishi. Za ki gan shi ana siyar da shi, saboda yare suna amfani da shi sosai, ana yin ma miya da shi. Ana yin miya da shi, kana iya yayyanka shi ka watsa shi a cikin kayan miyanka, akai a niƙo maka. Sannan ko miya ne za ku yi, kamar yadda na gaya muku, ki zuba citta, ɗanyen citta. Za ki kai miya ko za ki kai niƙa ko za ki miya, ki niƙa citta, ai ki zuba cittanki ɗanye, ki zuba kanumfa, ki zuba masoro, ki zuba kurkum, ki zuba tafarnuwa, ki kai a niƙo miki kimiyya. Duk waɗannan abubuwan da muke rainawa ba za su taimake mu, wallahi za su taimake mu. Don haka idan kika zuba masoro, kika zuba citta, kika zuba ɗanyen kurkum, za ki zuba kaman guda biyar. Citta idan ɗanye ne, za ki zuba manya guda biyu a ciki. Daga nan sai ki tafasa. In kin haɗa su, za ki iya zuba ruwa kamar lita 1. Lita 1, mu gani, kaman goran Swan mai 75 cl ne suke sa ko menene, kamar a ce goran Swan wanda yake medium ɗin, ba babban ba, ko kuma za ki iya zuba babban goran Swan, ki zuba babban kamar ɗaya haka da rabi. Babban goran Swan ko Faro ko wani abu babban, wanda ina ji kamar shine lita 1 ne ko bai kai lita ba ma dai oho. To ko ya fi lita oho. To kamar wannan sai ki zuba kamar ɗaya da rabi shi. In kika zuba sai ki dafa dafa. Wannan gaskiya kar mai ciki ta sha. Wannan haɗin kar mai ciki ta sha, amma na wancan radish ɗin idan mace na fama, yauwa, kun ga masu ciki kuma ba a raba su da UTI, masu ciki ba a raba su da zafin fitsari. To idan mace tana using, in tana da ciki tana using wannan radish ɗin, in Allah ya da zai taimaka mata wurin wannan infection ɗin na fitsari, zai taimaka mata sosai. So kar ta sa su tafarnuwa su waye, saboda suna da ƙarfi. Ta niƙe radish ɗin tana shan ruwan shi time to time, zai taimaka mata sosai. So sannan idan ya tafasu, Tafasa ɗaya a na biyu ya tafasu, sai ki sauke, sai ki samu abu sai ki tace. Abin da ya sa ce ki sa ruwa ɗaya da rabi, saboda idan kin tashi dafawa, ruwan kun san zai ɗan ragu, ko ba haka ba? Zai ɗan ragu. To daga nan sai ki tace. Idan kika tace, sai ki samu apple cider. There is one thing da nake son na yi mana bayani akan apple cider. So ni na san wonders ɗin apple cider, sai dai gaskiya apple cider ɗin da muke amfani da shi, kamar yadda ina jin na yi posting a WhatsApp ɗina kwanaki, apple cider ɗin da muke amfani da shi, ya zan ce, ya kamata a ce muna neman mai kyau ne. Na ɗaya wanda yake unfiltered, wanda yake organic, sannan wanda yake with the mother, wato wanda ba a tace shi an ciccire wasu abubuwan da aka yi apple, tunda da apple ake yin shi. So wanda ba a ciccire wasu abubuwa masu mahimmanci ba, za ku gan shi yana da duhu sosai. Best company da zaki nema wanda yake da sauƙi na apple cider shine Bragg. Bragg, Bragg, Bragg. Zaki iya ki searching Bragg apple cider, za a fito miki da hoton shi. Ni da ina tunanin na siya babban kamar 35 akan wani, a wani shago ne yake ba da su kamar haka akan sari, shine na same shi da sauƙi. Amma wani dai ya ce min ya siya a Kano, is it 45? Kamar 45 ya ce min ya siya. So don haka yana da tsada, babban kenan. Karamin kuma aka ce min a shagon 23. To a lokacin aka ce min ma babu ƙaramin, to na siya babban. So irin wannan apple cider din, wallahi duk infection ɗin da kike da shi, shi kai ɗai idan a misali in kin tashi da sassafe before breakfast, za ki nemi kofi ɗaya na ruwa, ki zuba apple cider ki cokali ɗaya babba a ciki, ki shanye. Da rana za ki zuba cokali ɗaya a ciki ki shanye. Da daddare kafin ki kwanta za ki zuba ki shanye. Amma in kina haka, kai in kina yin haka, wallahi za ki yi mamakin yadda sanyi zai bar jikinki. Apple cider dai wanda yake organic, unfiltered, wanda yake with the mother, wanda suke ɗauke da wannan qualities ɗin guda uku. Saboda ko ina kika shiga ga apple cider nan, ko ba ku ganin su kala kala, ga su nan kaman banza. So su kuma ba wai ba su da kyau ba ne, suna da kyau, amma akwai abubuwan da suke cirewa mai amfani da yake amfanin dan adam wanda bai kamata suna cire shi ba. So da haka ki nemi wannan da kamfanin Bragg din. Ni dai shi zan yi suggesting saboda shi ya dan fi saukin samu, kuma shi aka yadda da shi. Nakan gani yanzu ko da YouTube ne kika shiga, za ki ga yawanci wanda suke amfani da apple cider, za ki ga na wannan Bragg din ne. Da haka yana da kyau ki nema Bragg, Bragg. Kina yin searching za ki ga sun fito miki. Kina sa Bragg apple cider, za a fito miki da shi. Ana fito miki da shi, kin san hoton, zaki saving a wayanki. In an je siya, kin san irin wanda za a ce a baki. Wani lokacin ba kowane shago ake sai da shi ba saboda yana dan tsada, wani sai kin sha nema, amma in kika samu inda ake sayarwa, za ki same shi da yawa ana siyarwa. To sai ki dinga amfani da shi da yardan Allah. Hatta masu kaikayin jiki wanda infection yake sa musu kaikayin jiki, idan suna ɗiban shi kamar murfi biyu na abin da apple cider ɗin su ruba a ruwan wankan, ko kuma in suka samu abin ɗin, in suka samu ruwa kamar kofi ɗaya, sai su ɗebi wannan ɗin kamar su sa kamar cokali 2 zuwa 3 na apple cider a ciki, babban cokali, sai su je bayi sai su kamar scrubbing jikinsu, su bubbu su. To wannan ma in suna yin shi, yana hana warin jiki ga masu warin jiki, yana hana zufan jiki ga masu zufan jiki, yana kuma kashe cututtuka na fata. Shi dai wannan apple cider ɗin. Da haka idan kin yi wannan kin tace, sai ki ɗebi wannan apple cider ɗin kaman rabin gwangwani. Gwangwani, kun gane gwangwanin da nake magana, na ce muku gwangwanin Peak Milk ƙanana wanda ake sa su Three Crowns White. To sai ki ɗebi rabin gwangwani na wannan apple cider ɗin wanda yake with the mother, unfiltered kuma organic, sai ki juye a cikin wannan haɗin. Sai ki rinka sha ke da mai gidanki ko ke da wane ne, ki rinka shan kamar wannan haɗin yana da ƙarfi. Zaki kam wannan gaba ɗaya da na ce babban gora ɗaya da rabin, zaki shanye shi ne a cikin sati ɗaya. Dukkan shi zaki ƙoƙari kin ga a rana zaki san yadda zaki rarraba abinki, in ma zaki yi gida gida ne, ki shanye shi dai in one week. Wallahi sai kin ji a jikinki, ke da kanki zaki ce lalle na ji sauƙin jikina. Maza da suke fama da infection, suke fama da wannan erectile dysfunction din, suke fama da wane ne, su yi ƙoƙarin yin amfani da wannan haɗin. Insha Allahu za su ji canji a jikinsu da wasu cututtuka ma.
Na jiki. In ko mutum ya ga ya sha ya sa shi, maybe zai iya sa ka zawo ko wani abu. To duk wannan yana wanko ciki ne. Sai mutum idan a misali mutum ya sha ko ya sa mishi wani abin da bai ji daɗi ba, mutum zai iya ya rage adadin da zai sha, ko ba haka ba sai ka rinka sha kaɗan kaɗan har jikinka ya adopting, ya saba. Sannan sai shan cokali ɗaya, na kusa kaiwa awa ɗaya, bari na yi ƙoƙari na gaggauta. Sannan sai shan cokali ɗaya ƙarami na kurkum, tafarnuwa da masoro a cikin madara. Zaki iya cire tafarnuwa, amma tabbas idan zaki duk inda zaki sa kurkum, ki rinka ƙoƙari kina sa masoro. Masoro yana da wani irin albarka da Allah ya sa a cikin shi na cewa ko magani ne kike sha na gargajiya, idan da masoro a ciki yana taimaka ma jiki ya karɓi abin. Kun gane? Wato shi kaman yana taimaka ma abu ne ya shiga jikin mutum sosai. Masoro yana da wannan albarkan. Da haka duk inda kika sa kurkum, in so samu ne ki sa masoro. Yana taimaka ma kurkum abin nan, kurkum ya shiga jiki sosai. Wanda kuma kun san kurkum yana matuƙar kashe sanyi. Shi dai kurkum yana matuƙar kashe sanyi. Na ga yanzu da an ɗan gaggane shi, to yana matuƙar kashe sanyi. Da haka zaki iya haɗa kurkum cokali ɗaya ƙarami, zaki iya kai haɗa kurkum ɗinki gwangwani ɗaya, tafarnuwanki rabin gwangwani, masoranki cokali 2. Sai ki haɗa su guri ɗaya, zaman dukan su gari ne, sai ki haɗa su guri biyu, sai ki rinka zubawa a cikin madara. Teaspoon ɗaya, teaspoon ɗaya ya ishe ki da safe before breakfast a cikin madara. In so samu ne madara, a misali idan yanzu na gari kike da shi, sai ki ɗebi na garin nan, sai ki sami, sai in kika ɗebi kamar cokali ɗaya ko cokali 2, adadin da kike ganin zaki iya ki sha, kowa da ƙarfin shi, sai ki sami instead of ki sa ruwan sanyi, sai ki sa ruwan ɗumi, ki ɗan kaɗa, ki ɗan kaɗa, ki ɗan kaɗa, ya kai kamar irin ɗan cokali, kai kamar irin kofi madaidaici, sai ki ɗebi wannan haɗin, sai ki karkaɗa da safe da kin gama sallar asuba ko kin tashi da safe kafin breakfast, sai ki sha, ki kwankwaɗe, ki kwankwaɗe, ki sha. Da daddare ma kafin ki kwanta ki sha. In kuma sanyi ya dame ki sosai, zaki iya sha har da rana. Sannan sai wannan wanda shi ma yana da kyau sosai, kuma yana taimaka ma rage tumbi haka, unwanted fat duka dai yana da taimaka mawa, yana rage cholesterol a jiki wannan haɗin. Da haka akwai, ina ji kuma na rubuta shi ma kwanaki, sai dai ban yi odiyon shi ba. Akwai ɗanyen kurkum, ɗanyen citta, tafarnuwa da aloe vera. A niƙe su, a niƙe su, kowane zaki samu daidaici wanda ci. In kamar kin sa kurkum guda 10, zaki iya sa wannan citta babba guda ɗaya, ki sa tafarnuwanki kamar guda 6 zuwa 7, sai ki sa aloe vera ki shi ma dai kai kamar dai irin dai mu gani in babba ne ki sa kamar dai cokali 2 zuwa 3, ko cokali, ki sa kamar cokali 4 haka na aloe vera, ma'ana ki gugutsuro shi, gugutsuro shi, ko ki kakkatso shi ruwan, sai ki haɗa su. In kika niƙe su kika tace shi ma in kina sha tabbas yana taimaka. Kuma za ki iya zuba apple cider a ciki, za kuma ki iya sanya zuma don shan shi shi kaɗai zaka ji wani iri. To kuma ba a son, kun san candida yana son infection, bacterium da take yake saka wannan su ƙaiƙayi, zubar wadawa, yana son zaki, wallahi yana son zaki. In kai mai shan zaki ne, wani infection yana wahalar rabin fita jikinka. Shi yasa ake son ma in kana shan maganin sanyi ka rinka ka canza dieting naka, ka rinka cin wasu abubuwan da jikinka maybe bai saba da su ba, ko wasu abubuwan da su taimaka su kashe shi, kar su irin rinka taimakon shi. Sannan akwai wannan shi kuma abin da mutum zai samu: cinnamon, masoro, kanumfari, citta, tafarnuwa, ta zargade. In aka tafasa su, su kuma ana sha su uku a rana. Yawan adadi kaman gwangwani ɗaya yadda na faɗi, wato ka sha gwangwani ɗaya da safe, gwangwani ɗaya da rana, gwangwani ɗaya da daddare. Shi ma wannan yana taimakawa sosai. Tazargade yana da wani abu da zan gaya muku. Tazargade kun san ana amfani da shi gurin abin da ya shafi irin magungunan malaria, typhoid, zazzaɓi, wane ne duka. Tazargade yana da wannan. Mutumin da yake da PID, mutumin da yake da infection wanda yake sanya, kun san PID yana sanya zazzaɓi, yana sanya laulayi, yana sanya, to gaskiya shan tazargade idan yana da ɗaci ne, amma idan mutum yana ƙoƙarin amfani da tazargade ko yana ɗiban shi yana sa shi wa'annan abubuwan da na faɗa muku, mutum ya rinka ɗiban wannan adadi kaɗan yana haɗawa da tazargade, wala tazargade na da ƙarfi, sai dai shi ɗacin bala'i ne, amma yana da amfani sosai. Sannan sai man kanumfari. Za ka iya samun kama a misali 30 ml na man kanumfari, 30 ml na man dalbejiya, garin hulba kamar a misali rabin gwangwani, garin tafarnuwa kamar rabin gwangwani, man cinnamon 30 ml, man kwakwa 30 ml. Mutum zai iya samun habbatu sauda idan ya so. A haɗe su ana shan cokali ɗaya a cikin ruwan ɗumi da safe na waɗannan man.
A haɗe su wuri guda. Da garin hulban da garin wannan, mutum yana da garin habbatu sauda ma zai iya zubawa a ciki. Idan ya haɗe su, ya juya su, sai ya ringa sha, ya ringa ɗiba yana sha a cikin ruwan ɗumi, safe, rana, dare, ko safe da dare, ya danganta da yadda infection ɗin. Wannan kuma yana da kyau ga maza ma, saboda maza duk inda problem ɗinsu, in aka ce namiji in kana da wani problem saka ko abin da ya shafi matsalan saduwa ko matsalan gabanka ko wani abu, idan kana amfani da cinnamon da kanumfari, gaskiya duniya ta yarda da wannan abu. Ka rinka shan tin shi, ka rinka zubawa a cikin madara, ka rinka shan ko ka haɗa man kana sha da zuma, wallahi yana taimakawa sosai da sosai, yana taimakawa. So don haka idan mutum ya haɗa wannan, ko kuma mutum wannan ma solution ɗin yana da matuƙar muhimmanci mutum ya zuba shi a cikin zuma. Gaskiya zuba shi a cikin zuma yana da matuƙar amfani. Zuba wannan haɗin a cikin zuma yana da matuƙar amfani, saboda kun ga zuma ita kanta magani ne, kuma tana taimakawa ita ma fighting cututtuka. Sannan sai wanke gaba da dafaffen da wannan, na jin zan tsallake wannan. Sannan sai shan rabin teaspoon na lalle. Wallahi lalle da kuke gani yana matuƙar wanko cuta a jikin mutum. Lalli dai da kuke gani, lalli yana da matuƙar taimako ma fighting diseases a jiki, saboda mutane suna ɗauka ba a shan lalli. Sai dai amma kamar yadda nake gaya muku, kamar yadda na faɗi a cikin na wannan gyaran jiki, na ce muku abin da ya sa lallen mu ba sa kamawa shine almundahana da mutane suke yi na cewa ba za komai sai an haɗa an ɓata shi, ba za a sayar maka da real abun ko da za a cika ma kuɗi ba, ba za su yi shi daidai ba. Sai na ce mana abin da ya fi shine ka je ka wannan ka je ka samu ganyen lallen, ko ka je kasuwan ka ce a bani ganyen lalle. Ai dai ka san ganyen lalle, in ka san shi ka gani, ko ba za a yi in ka gan shi ma baka yarda da yanda in ka ga an sami wasu ganyayyaki zaka iya cewa ba zan siya ba. Ka je ka nemi mai kyau, ko ka sa a samu maka ka shan yankuna da shi, sai ka daka ganyen lalle ko ka kai a niƙa ya liƙui liƙui. In aka kawo miki zaki iya samun ganyen dalbejiya ki haɗa garin su ki garin su. In kuma kin ga ba za ki iya ba, zallan ganyen lallen in kina son ki ga amfanin shi, sai ki ringa ɗiba rabin teaspoon ki zuba a cikin madara, sai ki kaɗa, sai ki sha, rinka sha ko da so ɗaya so biyu ne a sati. Kadda ki cika shan shi, amma ko da so ɗaya ne kina shan wannan rabin teaspoon ɗin, shi ma yana da matuƙar muhimmanci, yana taimakawa. Sannan akwai garin ƙwallon mangwaro, garin citta, garin tafarnuwa, garin masoro, garin garafuni, garin hulba, garin si'itir, garin kurkum, garin wannan me yake da suna, tazargade, da wasu abubuwan da na faɗi, su hulba, su menene, duk wasu gari da kike ganin na taɓa faɗi da suke kashe infection, su garin babuna, su waye, duk waɗannan abubuwan zaki iya sa adadi ɗaya ko kuma wasu sufi wasu. Kamar masoro zaki iya sa rabin gwangwani, tafarnuwa zaki iya sa gwangwani ɗaya, sauran zaki iya sa garin ƙwallon mangwaro zaki iya sa gwangwani ɗaya, garin citta zaki iya sa rabin gwangwani saboda zafi, ki sa rabin gwangwani, kanumfari zaki iya sa shi ma ki sa rabin gwangwani, garafuni zaki iya sa gwangwani ɗaya, ta zargade ki daure ki sa gwangwani ɗaya da ɗacin shi, sai ki mayar da su gari gaba ɗayan su. Wannan gari ne sosai da yake da kyau, yana da kyau sosai wurin kaso infection. Ki gwada ki rinka sha. Ki sha da safe babban cokali a cikin ruwan ɗumi ko a cikin madara, ki sha abinki, ko in kin gama shan ti ragowan ki zuba a ciki. Ban cika san ana sha a koko ba, saboda ba ku sani ba wani irin waɗannan cututtukan sha da ruwan ɗumi yana taimakawa wallahi. Ruwan ɗumi ba, shi sa nakan so magani ma akan ka sha shi da ruwan wannan, akan ka sha shi da wannan. Kuma kun san idan ka ɗebi magani ka zuba shi a cikin ruwan ɗumi, aka zuba shi a cikin madara, ƙara mai kauri yake yi. Sai ka ga yayi ki ka kasa sha. Shi sa ko magani na nakan ci a sha da ruwan ɗumi kuma a sakan mai ruwa, yanda zai tsinke, kar ya kaurin da ba za ka iya sha ba, da ɗumi-ɗumi da ɗumi-ɗumi da ɗumi-ɗumi mutum ya shanye. To wannan in kika za ki iya sa garin cinnamon a cikin haɗin. Garin ƙwallon mangwaro, garin citta, garin tafarnuwa, masoro, garafuni, hulba, si'itir, kurkum, an habbatu sauda, su babunaj ɗin nan, duk waɗannan abubuwan da na faɗi na shayin nan, in kin so za ki mayar da su gari ki haɗe su. Wallahi ki rinka sha, ba ki ba sanyi. Sai dai ki ji shi a makota.
Yawwa, sai dai ki ji shi a makota. Saura masu bada magani a hada a fara siyarwa. Dan na san hali. Sannan ga masu problems ɗin wannan, ga masu problem ɗin, kun ga na kai awa 1, bari na yi sauri sauri saboda kar ya nauyi mutane su kasu downloading. Sannan akwai wani haɗi da na gani shi ma wanda yana da matuƙar muhimmanci. Ɗanyen ga masu ƙaiƙayi kenan, wannan sabo ne ga masu ƙaiƙayi. Za ki samu zaitun ɗinki mai kyau, zaitun, sai ki samu ɗanyen tafarnuwa, sai ki samu wani mai da ake ce ma oregano. Oregano, oregano, oregano. Spelling ɗin shi shine oregano. Idan kika samu wannan oregano ɗin, sai ki haɗa shi da zaitun da man kwakwa, sai ki yayyanka tafarnuwa. A misali, kamar idan kin siya wannan, idan kin siya oregano 30 ml, kin siya zaitun 30 ml, ƙanana ƙananan kenan fa nake gaya muku. Saboda ni komai nakan faɗi daidai daidai da kowa zai iya, ba dole sai ka siya babba ba. 30 30 ml su ne dai last ƙarshen ƙananan kwalban duk wasu mayuka. Sannan kamar yadda nake gaya muku, ki nemi mai Najeriya wanda wani ma haɗe haɗe ne, akwai masu kyau amma sai ka san su. Ki nemi ƙananan ƙananan kwalban nan 2 250 ne, 3 300, ƙananan ƙananan 30 ml ɗin. Dan Allah ki nemi na kamfani mai kyau ki siya. Akwai kamfanin Zamzam na Saudiya ne ko na ina ne, akwai kamfanonuwa wanda suke abin nan masu kyau. Sai dai shi oregano na ina tunanin kamar ba a cika samun ɗan ƙaramin kwalba ba. Suna wanda suke da shi kamar is it 50 ml ne nake gani ne ko ya ne dai. To dai oregano ɗin nan yana taimakawa sosai. Ko searching kika yi za ki gani cewa oregano yana da matuƙar amfani akan kashe infection, amma oil ɗin ya fi ganyen amfani. In kika ci a misali zaki amfani da ganyen ki kashe infection, babu zai kashe ba ne, amma oil ɗin ya fi amfani. Da haka abin da zaki yi shine ki je ki samu oil ɗin, ki samu garlic ɗin ki ɗanye ki yayyanka. Zaki iya sa kaman guda biyar ko shida ki yayyanka, sai ki sassaka su, ki nemi wani kwalba wanda zai ɗauki duka mayuka in kin siyo. Sai ki juya coconut oil 30 ml, ki juya zaitun 30 ml, ki juya oregano 30 ml, ki juya man kwakwa, na faɗi man kwakwa, ki juya 30 ml, sai ki haɗa su. In ki zo za ki iya saka, kar ki sa wani abu, wa'innan dai ya isa. In kika haɗa shi sai ki bari yayi kaman kwana 3. The more man yake zama a tare da tafarnuwan, the more yake ƙara ƙarfi, the more yake ƙara ƙarfi. Idan kin tashi za ki samu wannan pad. Wasu suna amfani da pad, amma ni nakan ɗauki wannan wahala ne, kawai ki ɗebe shi, kawai ki ɗiba yanda za ki ki lallakata a gabanki da duk inda yake miki ciwo, yake miki wane ne. Za kuma ki iya ɗiba ki saka a cikin gabanki sosai, ki ɗan wannan ga waɗanda yake musu zafin nan, zafin sex, zafin waye, duk wannan yana taimakawa ya wanko shi ya gyara ki. Don haka ba dole sai kullum kullum ba. Sannan akwai waɗanda kuma wannan ɗin baya musu, saboda duk abin da ka faɗi bai zama dole ya ma wani ba. Shi sa nake faɗin options da yawa. Na faɗi cewa tsarkin nan da su lallen nan wanda ya zama ruwan dare an sani, magaryanki, lallinki, ɗan tafarnuwanki kaɗan, powder, kanumfarin nan, wannan ganyen dalbejiya, duk ki haɗe su guri ɗaya, bagaruwan mata, dukansu idan kika haɗe su guri ɗaya kika mayar da su gari kina dafawa, hulba, habbatu sauda, duka ki haɗa ki rinka yin tsarki da su lokaci lokaci, za su rinka taimaka miki kuma infection ɗinki zai rinka mutuwa. Sannan sai shan green tea. Zan maimaita amfani da green tea saboda menene? Green tea yana da matuƙar muhimmanci. Green tea, na faɗi na ƙara faɗi, wallahi tallahi duk abin da zaki kai ki saki green tea. Green tea gashi nan ma har da wasu flavors. Akwai wata antina da na ga ta siyo flavors da yawa har na siya, kaman ba green tea nake sha ba, saboda ni ma bana son green tea zallan shi, ban iya shan zallan shi, zan ji amai na taso min. Haka nake, ban son green tea, sai dai in zuba shi a misali in dafa shi da su cinnamon, su habahan ɗin nan, su lemon grass, su waye, in haɗa su kamar in yi wannan herbal tea ɗin da na faɗi a na farko. To haka nake, to shi nake shan green tea lafiyar, amma ni zallan green tea bana iya sha. Ikon Allah sai gashi ta aiko min da wannan, an yi mai flavor kala kala. Na siya na wani da yake ina son black currant, sai na ce a aiko min na black currant. Da na strawberry ma na ce abin da na black currant, sai gashi na zo kuma na sha shi, na je yana da daɗi, irin wanda za ku ga suna da strong flavor ɗin nan. So kun gani an kawo sauƙi da yawa. So duk irin wa'innan tea tea ɗin kar mu rinka wasa da su. Maza, duk irin wannan tea tea ɗin, dan Allah kar a ce wai sai lokacin sanyi ne za a rinka shan waɗannan abu. Wallahi magani ne na haƙiƙa.
Ko ciwo ne ya damu mutum, kullum aka je a ce bai da lafiya, ku ba shi shawara, ku ba shi tura mai wani yana infection, ku ce na nemo inna abubuwa yana yin tea yana shan, sai mamaki. Sannan sai shan lemun taba. Lemun taba ma yana da amfani a rinka sha. Sannan shan su pineapple, cin ganyayyaki, waɗanda abubuwan da suke ɗauke da vitamin C, su orange, su pineapple da sauransu, su ma suna taimakawa fighting candida.